Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, inda muka tsaya a wajen da Ibtisam da Zara suna ɗaki suna karatu a hostel, yayin da ƙaran waya Ibtisam ya sa ta juya da niyyar ɗauka. A nan lokacin ta ga Kabir ne yake kiranta. Bayan ta ɗauka ta ce hello my, ya ce, "Hello my Ifti." Ta ce, "Barka da wannan lokaci." Ya ce, "Yauwa my Ifti, ya school ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillahi, sai dai karatu akwai wuya sosai." Dariya ya yi tare da faɗin, "Dama haka ne, sai an dage sosai." Ta ce, "Eh, haka ne, gashi ina ta fama da karatu." Ya ce, "To a dage, sannan banda kula maza. Ban son in ga ana kula kowa." Ta yi dariya tare da faɗin, "Ba na kula kowa, dama wa zan kula bayan kai?" Zara da ke kusa ta ce, "Ke dai faɗi gaskiya." Kabir ya ce, "Zara ce?" Iftisam ta ce, "Eh, wai cewa take in dai faɗi gaskiya, bayan shi nake faɗa maka." Kabir ya yi murmushi tare da faɗin, "Ki ce ina gaida ta." Iftisam ta ce, "Zan faɗa mata insha Allah." Ɗan shiru ya yi sannan ya ce, "Next week zan shigo in ganki. Na yi missing ɗinki sosai, gashi ba kya WhatsApp, da na ga pic ɗinki." Ta ce, "Eh wallahi." Ya ce, "Zan tura miki kuɗi ki sai waya." Ibtisam ta ce, "Waya kuma? Ka manta saboda shi aka hana ni zuwa school?" Kabir ya yi dariya tare da faɗin, "Ban manta ba my Ifti, ai ko da abin da ya sa aka miki haka saboda ban turo ba ne, yanzu kuma an san da ni, kin ga komai na baki babu damuwa. Abba ba zai damu ba." Ta ce, "Ni dai gaskiya a bar maganan wayar nan." Ya ce, "Okay, zan tambayi Abba da kaina tunda ba kya so." Ta ce, "A'a, ba haka ba ne, wallahi tsoro nake ji." Ya ce, "Kar ki damu, babu damuwa. Ba abin da zai faru my Ifti, send me your account number." Ta ce mai, "Ba ni da account." Murmushi ya yi tare da faɗin, "'Yar jami'a guda, matar Barista Kabir, Mrs. Kabir, a ce ba ta da account?" Ta ce, "To wa nake da shi da zai dinga bani kuɗi balle har in buɗe account?" Kabir ya ce, "Ni mana, your husband." "Kawai," ta ce cikin jin kunya. Yanzu ta ga gaba ɗaya tun da Kabir ya kawo kuɗin sadaki ya canza, yana fira da ita irin firan da baya mata da, duk da bai taɓa mata maganan banza ba. Yanzu abu kaɗan daga ya kira maganan shi shine, "Ki riƙe min amana. Kar ki bari wani ya ƙwace min ke tun da ta zo jami'a." Katse mata tunani yayi da faɗin, "Ya kamata ki buɗe account, in zan zo zan kawo miki wayar." Ta ce, "To." Ya ce, "Bari in bar ki, take care. But ina so ki kular min da kanki sosai and ki riƙe min kanki banda bin bad friends." Ta ce, "Insha Allah," tare da kashe wayar tana tunani. To me Kabir yake nufi? Ko shi ma ya san irin abin da matan jami'a ke yi ne? To amma ai ba duka aka zama ɗaya ba. Lalle dole rayuwar jami'a ta ba wasu tsoro. Dan ɗan zaman da ta yi da su Aisha da Hauwa, ta gano irin rayuwar da suke yi da wayewar kansu. Lallai shi ya sa iyaye da yawa ba sa son kai yaransu jami'a, suke cewa gara su yi da kansu. Zara ta katse Iftisam da faɗin, "Ga indomie ɗin." Amsa Iftisam ta yi ta fara ci. Buɗe ƙofar aka yi, Hauwa ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Kai wallahi na gaji." Kallon su Iftisam ta yi ta ce, "Aisha fa, bata dawo ba?" Zara ta ce, "Eh, bata shigo ba." Hauwa ta ce, "Amma Aisha ko 'yar iska shine ta ce min tana nan tun ɗazu." Shigowar Aisha ya sa Hauwa yin shiru tare da faɗin, "Kika ce min kina nan tun ɗazu." Aisha ta ce, "Ke saboda ki yi sauri ne ya sa na ce haka." Hauwa ta ce, "Miye haka to kike nema na?" Aisha ta ce, "Ke zan haɗa ki da wani ne ke da wata, kin san yau ina da lecture ɗin Dr. Jibril, sai ya sa ba za ni ba." Hauwa ta ce, "Shi ne sai kin haɗa ni da wata, mata biyu yake amfani da su lokaci ɗaya?" Aisha ta ce, "A'a, lesbians za ku yi ke da wacce zan haɗa ku. Idan kuka yi a gabansa shi abin da yake so kenan, shi kenan sai ya biya ku, kuma da dola yake biya." Ihu Hauwa ta saki tare da faɗin, "Amma wannan kwai shege, wato shi ya ga mace da mace suna lesbian shine buƙatar shi."
Kai, ana bura uba a duniya. Dariya Aisha ta saki ta ce, "Wallahi kuwa, ke dai bari, gashi tsoho ne, mutuwa yau ko gobe." Hauwa ta ce, "Tsohon banza, mu dai in dai za a ba mu kuɗin ko me za mu yi, yaushe za mu tafi?" Aisha ta ce, "Yanzu mana, ita yarinyar nake jira ya zo sai ku tafi." Ibtisam gaba ɗaya mamaki suke bata, lallai duniya ta lalace. Dole a ji tsoron matan jami'a, jiba yadda suke magana babu ko kunya, kuma zunubi za su aikata, wato bayan bin maza har da lesbians suke yi. Gaba ɗaya Ibtisam sai ta ji sun fara bata tsoro. Hauwa ta kalli Aisha ta ce, "Ni fa kin san ba iya wannan lesbians ɗin na yi ba, kar in je in kwafsa." Aisha ta ce, "Tsaya in baki ki kalla." Ɗauko wayarta ta yi, ta kunna mata bidiyo tare da bata. Ba ka jin ƙaran komi sai nishi sama-sama tare da shashsheƙa sai kuma dariya. Jin ƙaran yana ma Ibtisam wani iri ya sa ta tashi da sauri ta bar ɗakin. Ganin haka ita ma Zara ta miƙe ta bi ta waje. Ganin sun fita, Hauwa ta ce, "Kar mu lalata 'ya'yan mutane fa." Aisha ta ce, "Ai irinsu haka suke, farkon zuwansu waje su yi ta abu kamar na Allah, bari ki ga nan gaba za ki sha mamakin su idan suka saki jiki. Yanzu duk na munafunci ne, kowa da kike gani ɗan iskan kanshi ne, sai dai na wani ya fi na wani. Sannan mu namu ne ya fito, amma akan masu yi a ɓoye fa, ai gwara mu." Hauwa ta ce, "Kai, gwara masu yi a ɓoye fa, Allah zai iya shiryar da su, mu ma muna fatan shiriya." Dariya suka saki, Hauwa ta ci gaba da kallon bidiyo ɗin tana faɗin, "Kai wallahi." Hauwa ta ce, "Kai, amma wannan mutumin da za ki haɗa mu ko ɗan iska, a ce shi so yake a yi ta yin wannan banzan abin." Ƙofar da aka buɗe ne ya sa suka ɗaga kai, wata yarinya ce ta shigo cikin ɗakin. Ta sha riga da wando, gaba ɗaya dressing ɗinta 'yar musulmai ba za ta iya yi ba. Amma abun mamaki sai na ji suna kiranta da Zainab Z. Hauwa ta ce, "Shegiya Z, dama tare za mu?" Aisha ta ce, "Eh, tare za ku." Z kai hannunta ta yi kan breast ɗin Hauwa tana faɗin, "Bari in fara taɓawa tun daga nan." Hauwa ta ce, "Wallahi ke 'yar iska ce, ni fa ban iya ba sai ya sa nake kallon bidiyo." Z ta ce, "Abu mai sauƙi, bari mu yi a nan kafin mu je can." Aisha ta ce, "A ina? Kun ga, ku tashi ku tafi tun kafin ya kira ni, ku je can ku yi a gabansa." Tashi suka yi suka fita su duka har da Aisha da ta raka su. Bayan Ibtisam ta fita, gaba ɗaya gefen hostel ɗin ta bari, inda ta zauna a kan wani bishiya. Lallai rayuwar jami'a abun tsoro ne, dole Kabir ya ta mata kashedi. Sai yanzu take lura da abin da yasa yake mata kashedi, har take mamaki take ganin ya canza ba kamar da ba. Ashe da gaskiyar shi. Gaba ɗaya Ibtisam ta ji ba ta son zama da su Hauwa da Aisha cikin ɗaki ɗaya. Ajiyan zuciya ta sauke tare da faɗin, "Lallai yanzu wannan abun da muke gani wai sunan muna cikin hostel ne, in muka fita waje kuma fa, tab, gwara nan ɗin ma zai fi gaskiya." Tana zaune wayarta ta yi ƙara, ta ɗauka ta yi ta ga Ummi ce, sawa ta yi a kunne tare da faɗin, "Ummi, ina wuni?" Ummi ta amsa da, "Lafiya ƙalau Ibtisam, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah Ummi. Ina Granny da Abba?" Ummi ta ce, "Abbanki yana kasuwa. Granny kuma gaba ɗaya ta addabi mutane akan kin tafi karatu. Kullum mita daga an zauna tai ta faɗa an tura ki karatu." Ibtisam ta yi dariya tare da faɗin, "Kai Granny kwai rigima, tana kusa ne? Ki bata wayar mu gaisa." Ummi ta ce, "Bari in kai mata wayar." Ko da Ummi ta shiga ɗakin Granny, bacci ta ga tana yi, don haka Ummi ta ce ma Ibtisam tana bacci, sai dai in ta tashi kwa gaisa. Ibtisam ta ce to, tare da faɗin, "Ummi, dama ina son in yi miki magana." Ummi ta ce, "Na me? Ina jinki." Ibtisam ta ce, "Ummi, yanzu ina matuƙar buƙatar babban waya saboda duba intanet in an bamu assignment in duba a ciki." Ummi ta ce, "Haka ne, zan yi ma abbanki magana." Ibtisam ta ce, "Ummi, Kabir ya ce zai kawo min waya, shine na ce mishi a'a, amma ya dage wai sai ya ban, har ya nuna rashin jin daɗin shi akan na ce a'a."
Ummi ta ce, "Kar ki damu, bari abbanki ya dawo zan mai magana. Sannan shi Kabir ɗin banda abin shi, ina shi ina ƙara siyan miki wata waya. Mutumin da yake hidiman aure ga gini, wanda ya baki ai tana nan. Zan yi magana da abbanki, in ya so sai ya baki wannan, amma bai kamata ya sai miki wata ba." Iftisam ta ce, "To Ummi, sai na ji ki." Ummi ta ce, "To," tare da faɗin, "Ina Zara?" Iftisam ta ce, "Tana ɗaki, ni na fito waje ne in sha iska." Ummi ta ce, "Ok, sai an jima," tare da kashe wayan. Zara ce ta ƙaraso inda take tare da faɗin, "Ashe nan kika zo kika maƙale, ina ta neman ki." Iftisam ta ce, "Eh, nan na zo." Zara zama ta yi kusa da Iftisam tare da faɗin, "Kai, wallahi yau garin babu daɗi, wani iri nake ji." Iftisam ta ce, "Ko baki da lafiya ne?" Zara ta ce, "Lafiya na ƙalau, kawai dai ina jin kaina wani iri ne yau, gashi ina da lecture 4." Iftisam ta ce, "Kin ga mu ma muna da shi 3, ga time ya kusa." Iftisam ta ce, "Zara, wallahi ni yanzu tsoron su Aisha nake ji." Dariya Zara ta yi tare da faɗin, "Tsoron me kuma?" Iftisam ta ce, "Na ga iskancinsu ya yi yawa, ni fa a duniya ina tsoron abin da zai taɓa min budurcina. Burina in kai shi gidan mijina saboda in samu ‘yancina da kuma girmamawa a wajen mijina. Amma su kin ga har faɗa suke suna bin maza ga bin mata, kai abin nasu ya yi yawa. Sai yanzu nake gane abin da Granny ke faɗa. Ashe gaskiya ne ta ce ana ma matan jami'a kallon 'yan iska." Zara ta ce, "Abin dai sai a hankali, sai dai mu ce Allah ya shirya. Amma abun su Hauwa sai addu'a, su gaba ɗaya ba sa jin kunyar faɗa wajen kowaye cewa suna iskanci. Wallahi duk alaman ƙarshen duniya ne. An maida zina kamar ado." Iftisam ta ce, "Haka ne wallahi, alaman ƙarshen duniya ne. Dama an ce za ka ga mutum na zina a kan titi. To gashi nan muna gani, wanda sai yanzu na lura da abin da ake nufi da aka ce za a ga mutane suna zina a kan titi. Mai imani ne zai ce su matsa gefe. Kin san yadda na lura?" Zara ta ce, "A'a." Iftisam ta ce, "Ba wai ganin mutum za ka yi a kan titi a kwance suna yi ba. A'a, irin abubuwan da ake nufi shine za ki ga mace ta yi zina ba ta jin kunyar faɗa ta yi. Sannan ki ga mata a jere a titi suna jiran abokan shashanci don su yi zina da su. To kin ga wannan shine ake cewa za ki ga mutane na zina a kan titi. Wallahi duniya ta gama lalacewa, Allah dai kawai ya sa mu dace ya tsare mana imaninmu." Zara ta amsa da Allahumma amin tare da faɗin, "Duniya kenan, kai Allah ya kyauta." Iftisam tashi ta yi tana faɗin, "Bari ki ga in je in shirya, time ya kusa na shiga lecture." Zara ta ce, "Ni ma bari in je in shirya domin 4 zami sai mu fita gaba ɗaya." Tashi suka yi suka nufi ɗakin, babu kowa a ciki, suka shiga suka shirya. Iftisam ta sa wata doguwar riga sannan ta yafa wani gyale medium a saman kanta. Duk da babu make-up a fuskarta ta yi kyau sosai. Ita kam Zara jallabiya ta sa suka fita bayan Zara ta ɗauke su a hoto. Rufe ƙofar ɗakin suka yi da key tunda dukansu suna da key. Kai tsaye inda su Iftisam za su yi lecture suka fara zuwa, inda suka iske Salis a ciki. Iftisam ta ce, "Kai, kullum sai ka riga kowa zuwa." Ya ce, "Wallahi in riga kowa, kin san Dr. Jibril baya wasa. Yanzu sai ya faɗar da mutum." Iftisam dariya ta yi tare da faɗin, "Allah ya kyauta." Salis ya amsa da amin tare da kallon Zara ya ce, "Kai Iftisam, amma wannan sister ɗinki ce ko?" Iftisam ta ce, "Eh." Ya ce, "Haba, kamar ta yi yawa wallahi." Zara ta ce, "Amma na fi ta kyau ko?" Salis ya ce, "Kai, anya kuwa gaskiya ba zan iya zaɓa ba, don dukanku ba baya ba." Duka dariya suka yi suna cikin fira mutane na ta shigowa domin bai fi 10 minutes ba su fara lecture. Time na cika daidai sai ga Dr. Jibril ya shigo ciki. Yana shigowa sai ga Aisha. Tsayawa ta yi tana kallon shi domin ta san ba zai bar ta ba. Bai ko kula ta ba balle ya mata magana, ganin haka ya sa ta juya don ta san ko za ta mutu ba zai bari ta shiga ba. Tsaki ta ja tare da faɗin, "Gashi na yi late, dama ni na je aka ɗan sosa min in samu kuɗi." Dr. Jibril fara lecture ya yi inda ya nuna Zara tare da faɗin, "Stand up." Tashi ta tana kallon shi sannan ya kalli Iftisam ita ma ya ce, "Tashi." Ita ma maƙewa ta yi.
Idon shi na kan Zara ya ce, "Yau na taɓa ganin ki a nan, sai yau kika fara zuwa or what?" Zara ta ce, "A'a sir, ni ina karantar law ne. Kawai na zauna ne kamin time ɗin lecture ɗina ya yi." Kai ya ɗaga alamar okay. Kallon Ibtisam ya yi, wacce ita ma shi take kallo. Ya ce, "And you, ke ma me kike yi a nan?" Ta ce, "Ina lecture ne." Ya ce, "You mean kina department ɗin nan ne na medicine?" Ta ce, "Eh," cikin sanyin murya. "Okay," ya ce tare da faɗin su zauna. Bayan ya kammala lecture ya ce ma Ibtisam ta same shi a ofis ɗin shi, yana son ganin ta. Yau kwata-kwata 30 minutes ya yi ya fita domin an kusa kiran sallar la'asar. Ibtisam bayan ya fita ta kalli Zara da ke zaune tana danna wayarta ta ce, "Please mu je ki raka ni in ji me zai ce min." Zara ta ce, "Wa lallai ki je ke ɗaya, ni fa yanzu sallah zan je in yi. Daga nan in je lecture, na san shi ma yanzu ko kin je sai kin jira shi ya dawo daga masallaci." Salis da ke bayansu ya ce, "Ibtisam, idan kin je ki roƙe shi ya baki test ɗin da baki yi ba, domin 20 mark ba wasa ba ne." Ibtisam ta ce, "Kana ganin zai yarda in roƙe shi?" Salis ya ce, "I'm not sure zai yarda, but try, maybe ya yarda tunda mutum ne kuma ya san Allah." Zara tashi ta tana faɗin, "Bari in je in yi sallah in tafi lecture." Ko da Ibtisam ta fita ita ma ta ga Aisha ita da wasu mata a zaune suna ta surutu, kuma duka firan akan in sun je club ne ga yanda za ta kaya. Ibtisam ta ce, "Su ko kunya ba sa ji, club ɗin da babu abin da ake sai iskanci da shaye-shayen giya." Aisha ce ta katse mata tunani da faɗin, "Ibtisam, har kun fito?" Ibtisam ta saki murmushi tare da faɗin, "Eh, yanzu muka fito, na ga kin zo kin koma." Aisha ta ce, "Ai ko na shigo ko rana zai yi wallahi, bai da mutunci ko kaɗan." Sauran matan da Aisha take fira da su suka zuba ma Ibtisam ido. Wata mai suna Kubra ta sha attachment brown da wando an matse ta sosai ta ce, "Wannan fa ban taɓa ganin ta ba sai yau." Aisha ta ce, "Ɗakin mu ɗaya, sannan course ɗaya muke karanta." Kubra ta ce, "Okay, amma shine ba kwa zuwa club tare?" Aisha ta kalli Ibtisam ta ce, "Kin ji abin da take cewa, wai ba ma zuwa club tare." Ibtisam ta yi murmushi kawai, amma cikin ranta ta ce, "Allah ya raba ni da zuwa club, kuma ina muku fatan shirya, ku tuba ku daina." Kubra ce ta katse ma Ibtisam tunani faɗin, "Ibtisam ko?" Ibtisam ta ce, "Eh." Kubra ta ce, "Sunan ya min daɗi, sunan Larabawa." Ibtisam murmushi ta yi tare da faɗin, "Na gode." Kallon Aisha Ibtisam ta yi ta ce, "Please za ki raka ni wajen Dr. Jibril?" Aisha ta ce, "Ni? Rufa min asiri, me za ki yi wajensa?" Ibtisam ta ce, "Ya ce yana son ganina." Aisha ta ce, "To fa, Allah ya sa dai lafiya, ko dai shi ma ɗan hannu ne ya gani ya ƙyasa." Kubra ta saki dariya tare da faɗin, "Ki bar lecturers ɗin nan, suna da iskanci, amma Dr. Jibril ban tunanin zai yi haka fa." Aisha ta ce, "Ke ba a shaidan mutum wallahi. Yanzu mutum zai nuna shi na Allah ne, an jima ki ga ba haka ba ne, rayuwa kawai a yi sha'ani kawai." Kubra ta ce, "Ni kam Ibtisam mu je in raka ki in ji gulma ko me zai ce." Ibtisam kam kunyar jerawa da Kubra take domin irin shigar da ke jikinta, wanda mutumin kirki ɗan musulmi ba zai yi ba. Amma babu yanda ta iya, dole ta bi ta su je tare tunda tana neman ɗan rakiya. Musamman da ta ji ana faɗin ko dai ɗan hannu ne shi ma, sai ta ji ta tsorata don dama ta san ana cewa lecturer suna iskanci da student ɗinsu, in ta ƙi yarda sai su faɗar da ita course. Har ofis ɗin Dr. Jibril suka isa, da yake Kubra ta san ofis ɗin, knocking suka yi, ya ce, "Yes, come in." Buɗe ƙofar Kubra ta yi ta fara shiga, Ibtisam na bayanta. Kallo ɗaya za ka mata ka gane jikinta yana ɗari-ɗari. Karatun Alƙur'ani yake saurara. Ganin sun shigo ya sa ya kashe karatun tare da kallon Kubra ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Sir," cikin ɗari-ɗari, "Na rako ta ne." Ya ce, "Okay, you can leave." Fita Kubra ta yi da sauri, Ibtisam kanta na ƙasa, idon Dr. Jibril na kanta ganin yadda ta tsorata ba tare da an ce wani abu ba. Inda zai ihu da ƙarfi za ta iya zabura. A hankali ya ce, "You can sit." Zama ta yi akan kujera ɗaya da ya nuna mata. Ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Amina, but ana ce min Ibtisam." Ya ce, "Okay."
Tare da faɗin, "Me yasa kika fita a lecture nan da zan ba da test? Ko mark ɗin ne ba kya so?" To masu sauraron mu, kuna da jin yadda take kayawa a jami'a tare da su Hauwa, Aisha ga Ibtisam da Zara. A cikin episode ɗinmu na gaba za mu ji wace waina za a toya a ofis ɗin Dr. Jibril, wannan tsananin nashi da yake faɗa ake faɗa, ko kuma zai aminta da Ibtisam ne, ko kuma shi ma lalataccen ne. Ku tara a gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku yi subscribe a Autar Soyayya YouTube channel tare da danna alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu a koda yaushe.